أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
Na'am.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام.
A yau muna Alhamis 25 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 ne ko? 4 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya.
Na'am.
A karatunmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida. Muna cikin Suratul Ma'ida. Mun kwana a jiya a aya ta 19, inda za mu tashi aya ta 20, ita ce ayar da aka ja yanzu. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh zarafi ne na wani abu da aka shafe. Mai tafsiri ya ƙaddara zarafin, ya ce uzukur shine zarafin da aka shafe. Wato ka tuna ya Rasulallah alaikas salatu wassalam, iz qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa. Wannan tunawa da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna, abin nufi daga hakan shine ƙuristar da Yahudawan da suke zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa rashin imaninsu da bayanin warware wasu alƙawari. Saboda haka Allah kamar yana cewa ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, kada ka damu na rashin imaninsu, kada ka damu na sarefantawar da suka maka, domin wanda suke da'awar annabinsu ne ma shi ma sun sarefanta shi, Annabi Musa alaihi salam. So da haka dan sun sarefanta ka ya Rasulullah, kakka damu, wanda suke danganta kansu da shi ga abin da iyayensu ma suka yi masa, barka ji ya Rasulullah. Shine Allah yake faɗa, wazkur, ka tuna, iz qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gare ku, in kun tuna to ku gode masa akanta subhanahu wa ta'ala. Iz ja'ala fikum anbiya'a, yayin da Allah ya sanya fi a nan da ma'anar min, iz ja'ala minkum anbiya'a, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabawa daga cikinku. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya annabawa a cikin Banu Isra'ila da yawa. Kusan babu wasu mutane da aka sanya adadin annabawa a cikinsu da yawa kamansu. Kamar yadda muka faɗa jiya, tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa an ce shekara 1700 ne, amma ba a samu fatara ba. Babu wani lokaci da ya yanke babu annabi. In wannan ya tafi sai wannan, in wannan ya tafi, duk annabawan nan, su Annabi Dawud da su Annabi Sulaimanu, su Annabi Zakariya, su Annabi Yahaya da wasunsu, duk a wannan lokacin aka yi su. Saboda haka shekara 1700 babu fatara.
Wani zamani a cikinsu bai wanzu babu annabi ba. Don haka Annabi Musa yake ce ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imar da ya muku yayin da ya sanya annabawa daga cikin ku bi kasaratin walam takun fi gairikum. Babu wasunku da aka ba wa annabawa tili irin adadin wanda aka ba ku. Bayan nan waja alakum mulukan, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ku sarakuna, ai asahaba khadamin wa hashimin. Allah ya sanya kuma abuta hadimai. Shi khadamu hadimi, mace ko namiji a Larabci ana masa idlaqin hadimu, amma hashimu to hadimi namiji kawai banda mace. Saboda haka to Allah ya sa muku, wato ya sa ku masu mulki ne, ya sanya muku hadimai maza da mata. An ce wato farkon wanda ya fara mallakar hadimai a mutane su ne Banu Isra'ila. Su ne farkon wanda za a ce ga kawai kana da masu maka hidima maza da mata, wannan su dafa abinci, wannan su gyara gida, wannan su yi wannan aiki, wannan su yi wannan aiki. To su suka fara, Allah su ya fara yawa wannan a cikin halittarsa. So da haka Annabi Musa yake tuna musu, ku tuna wannan ya sanya ku sarakuna, ma'ana masu hadimai. An fahimta? Kuna da hadimai. An ce wanda duk yake da dabba, yake da kuyanga, yake da mata a cikinsu, to fa huwa malakun, malikun kai, wato shi sarki ne a cikinsu. An fahimta?
Na'am.
Kana da gida, kana da mata, kana da kuyanga, kana da abin hawa, to kawai sai sarauta. Ina ba ta an fahimta. Eh, duk da mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man asbaha minkum aminan fi sirbihi ko mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat ilayhi dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk yawa yi gari a cikin ku amintacce a cikin jama'arsa, shine sarbu, ko ka ce amintacce a cikin iyalinsa, ka tashi lami lafiya, kai lafiya kalau, iyalinka lafiya kalau. Manzo Allah sai ce mu'afan fi jasadi, kuma jikinka babu wata ba wata illa, ba wata rashin lafiya. Inda hukutu yaumi, abin da za a girka na yau za a ci da safe akwai, abin da za a ci na rana an jima akwai. An fahimta? Ba a yi maganar na dare ba ma, yaumihi. An fahimta? Daga bullowar rana zuwa faɗuwarta kana da abincin wannan lokacin. Manzo Allah ya ce kamar an koro ma duniya ne gaba ɗayanta. An fahimta? Kai ɗin nan da kake da wannan, to bai kyauta a jiraki daga bakinka ba. Lafiyar ka kalau, iyalinka lafiyar su kalau, sannan ga abincin wuni na wunin yanzu ɗin nan da za a ci akwai shi. To kai ɗin nan fa an koro ma duniya. Ina ba ta fahimta. Abin da yake kanka sai godiyar Allah. Irinka to ba za a jiraki a bakinka ba, ko ba za ka je ma ka yi roƙo ba. Yau ka bari ka cinye wannan ɗin mana, ko ka tabbatar in ka cinye an jiman Allah ba zai baka ba. Ina ba ta fahimta.
Na'am.
To saboda haka su ɗin nan mulukan ne saboda suna da wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa abubuwa guda huɗu yana daga cikin arzikin mutum ko gida ko addarul wasi, gida yalwatacce, almarkabul hayye, lafiyayyen abin hawa, da mace ta gari ko sannan kuma da mutum makoci mutumin kirki. Saboda haka wannan yana daga sa'adatul mar'i a rayuwar duniya. In aka baka wannan abu guda hudun, to an baka arziki. An fahimta? Ka san mataccen abin hawa bala'i ne. An fahimta? Allah ya tsare mu, ai ba daɗi. Shi yasa mu za ce almarkabu, sai ce alhayyu, lafiyayyen abin hawa. An fahimta? Ba wanda zai hauka wata ran kai ka haushi ba. Yawwa, to shine. To shi ma in kana da wannan kana cikin sa'ada, ka gode wa Allah malam. Kana da gidanka, ba wanda zai zo ya ce ka fita. Kana da mata, ga makota ana zaune lami lafiya. An fahimta? Ga abin hawan ka lami lafiya, to ka gode wa Allah. An fahimta? Eh, kai ma ka aji yawan raki a bakinka, aji yawan kai ƙara Allah da yawan cewa Allah bai ma ba ko da shauransu. Kai ma ka aji wannan a bakinka. Waje alakum mulukan, ya sanya ku sarakuna.
Wani ƙaunin kuma aka ce a'a, wanda ake cewa muluk ɗin a cikin su shine wanda gidansa ya yalwata, ya zama a cikin gidan akwai ƙorama mai gudanawa. Wasu suka ce waje alakun mulukan, ya sanya ku ‘'ya'ya bayan da ku bayi ne, ko bayan da ku bayi ne, Fir'auna ya bautar da ku, da ya bautar da ku sai kuka zama bayi, to Allah sai ya ‘yanta ku daga Fir'auna. An fahimta? Ai babu bala'i irin bauta. Ta ba ta fahimta. Ba bala'i da musiba irin bauta. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ‘yanta ku daga bautan Fir'auna, ko? Ai da Fir'auna ya bautar da bani Isra'ila, ko? Yawwa, yana yanka, yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum, ko? Saboda haka ba su da yanda za su, Allah ya zo ya ƙwace su daga zaluncin Fir'auna. To sai aka ce wa ja'alakum mulukan ɗin nan, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ku a hararan ba'adastirqaqi Fir'auna lakum, bayan Fir'auna ya bautar da ku. Wa atakum, har yau daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, ya ba ku malami uti ahadan minal alamina, ya ba ku abin da bai ba wa ɗaya daga talikai ba. Kafin nan Fir'aunan nan, gatan da Allah ya wa mutanen Annabi Musa, Fir'auna sai da ya gama gina daularsa, daula isasshiya ƙasaitacciya da gidan mulkinsa, fadarsa ta mulki, wadda yake cewa da mutanensa: "Alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti, afala tubsiruna?" Yace wai yau waye sarkin Misra ne? Wai ba ku ga yadda ƙoramun nan su kansu suka sunkuya mana ba, suke gudanawa ta ƙarƙashi na? Ko ba kwa gani ne? Wannan bai isa ku gane ƙasaitan mu da cewa mu ne iyayen gijinku ba? Duk wannan abin sai da Fir'auna ya tara. Saboda haka tsautsayi ran nan Annabi Musa ya fita, sai ya ba Annabi Musa. Ya bi su yana ganin zai je ya halaka Annabi Musa da mutanensa. Ya ɗibi rundunar da take ninkin ba ninkin ɗin ta Annabi Musa, wanda a tsari na lissafi da tsari na hankali mutanen Annabi Musa laƙi bala lahum biha, ba yadda za su iya tarbar wannan rundunar ta Fir'auna. Saboda haka suka tafi, da suka tafi kuma Annabi Musa suka je ruwan Nil ya tare su. Kuma kun san shi ruwa ne da ba za ka shige shi ta nan ka fita ta can ba. Iyo dai wai kai iyo ka shiga ka fita ta can ya fi ƙarfin nan. Baharun ne la sahila lahu, teku ne ba gaci, baka isa kai iyo ka iya fita ka tsallake shi ba. Saboda haka ga Fir'auna a baya, gaba kuma ga ruwa. Ya za a yi? Mutanen Annabi Musa suka dinga damunsa, suka dinga raki. Ya ce musu: "Kai, ku dakata, kalla inna ma'i rabbi sayahdin, muna tare da Allah, zai ga yadda za a yi." Saboda haka yana faɗar kasan Allah yana so a sallama masa. Yana faɗar haka Allah ya ce muka ce da annabi anidrib bi asakal bahar, ka daki tekun da sandarka, ko yana duka fanfalaka fakana kullu firqin ka daudil azim. Saboda haka yadda ki tekun ya rabe biyu, aka daskarar da tsakiya, aka yi musu hanya, aka ce su fice. Dan da suka zo wajen ruwa ya ce qala ashabu Musa inna la mudrakuna, shikenan an kewaye mu. Yace kalla inna ma iya rabbi sai hadid. Saboda haka da aka daki ruwan ya buɗe, Annabi Musa ya shiga da mutanensa. Na ƙarshen mutanen Annabi Musa yana fita, na ƙarshen Fir'auna ya gama shigowa. Dama Allah ya ce wa turikil bahara rahawa, in ka wuce kakka juyo ka ce zaka dake shi ya haɗe, bashi akwai wani abu da muka shirya, kai dai ka wuce kawai. Bakkogin a buɗe haka. Fir'auna ya shigo, ya gama shigowa, mutanensa sun gama shigowa, Allah ya ce ruwa ya haɗe. So da haka ruwa ya haɗe. Da Allah ya ce waje alakun mulukan, me suka bari su Fir'auna da suka taho Allah ya halaka su? Me suka bari a gida? Me suka bari a baya?
Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihina kazalika wa awrasnaha qauman akarina fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Walaqad ahlakna walaqad najjayna bani isra'ila min al-azabil muhin ko qauma fir'aun innahu kana aliyan min al-musrifina. Allah ta'ala ya ce a duba abin da suka bari, abin da suka bari na wajen gonakai da ƙoramai da menene da dukiya da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yadda ka ji ɗin nan, wa awrathnaha qauman akharina, muka gadarwa da wasu mutanen ba su ba. Allah ya ce kuma sama ba ta yi kuka ba, ƙasa ba ta yi kuka ba, banza wofi ta mutu ta wuce kawai. An fahimta? To wannan ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bani Isra'ila, ita Annabi Musa yake cewa ku tuna, waje alakum mulukan, sannan wa atakum malami uti ahadan minal alamina, ya ba ku abin da bai ba wa ɗaya daga talikai ba. To wannan wato kada ma ka wahalar da kanka ka ce talikan zamaninsu, a'a, har mu ba ba mu ba abin da aka ba su. An fahimta? To an ba su mannu ko an ba su salwa, ai ba a ba mu ba. Ko an ba su mannu da salwa, an keta musu wato falakul bahari, ko an keta musu kogi. So da haka an musu abubuwan da ba a bawa wani ba daga cikin talikai. Har mu, in ji mufassir ya ce har mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da haka ba buƙatar ka ce alamin zamaninsu, a'a, mu ba a taɓe mana mannu da salwa ba. An fahimta? Su kuma an musu. To, na'am.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Na'am.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ƙaumi, kamar yadda jamhur suka karanta kenan, ƙira'ar jamhur. Ya ƙaumi. Akwai kuma wanda suka karanta da ya ƙaumu, wato munada mufradi kenan ko? Sannan akwai wanda suka karanta da ya ƙaumiya, wato ya ƙaumiya, wato munada mudafun ila ya ilmutakallimi, kamar yadda Ibnu Malik yake faɗa wa ja'al munada sahha an yudaf li ya ka abdi abdi abda abda abdiya. Saboda haka ya ƙaumiya, amma ƙira'ar jamhur kamar yadda ka karanta ya ƙaumi, wato ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata, ku shiga ƙasa wadda take almudahharata, a bar tsarkakewa. Me yasa aka ce mata a bar tsarkakewa? Allati kataballahu lakum, wadda Allah Ubangiji ya umarce ku da shigarta, ita ce Sham. Me yasa aka ce mata wato mudahhara, muqaddasa, a bar tsarkakewa? To an ce mata a bar tsarkakewa ne lisukunal anbiya il mudahharina fiha, saboda zaman annabawa wanda suke ababen tsarkakewa a cikinta. Saboda haka sai ta ɗaukaka, sai ta tsarkaka da albarkacinsu. An fahimta? Guri yakan samu albarkar wanda suka zauna a gurin. Saboda haka ita wannan Sham ɗin nan ta samu wannan sunan da aka kira, Allah ya kira ta da al'ardal muqaddasata, saboda annabawa sun zauna a gurin. Saboda haka sai ta samu ɗaukaka da wannan. Shi yasa ɗaukakar Madina annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma wani ƙauye sunansa Yasriba. An fahimta? Saboda haka wanda duk yake zuwa, Shehu Ibrahim radiyallahu ce wanda duk yake zuwa Madina gurin wani ba annabi ba, ko waye abin kuma ko menene abin, to ni ina shelanta wa duniya fa inni ji'tu Ahmada za'ira, ni wajen annabi Muhammadu na zo, shi na zo ziyara. An fahimta? Lahul masjidul a'la. Ai shi masallacin da ake cewa ziyarar masallaci, masallacin na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fadaha mushiduhu wa aqda'ahu rawdal jinani mujawira Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gina shi, masallacinsa ne, kai har ya zo ya ware wani guri ya yanka ma ya ce nan aljanna ne. Nan aljanna ne, wanda duk ya shiga ya shiga aljanna a duniya. An fahimta? Shine shehun ya ce wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Ina shiga aljannan ni'ima gashi ban mutu ba. An fahimta? To a nan ne. Da haka ita Madina da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu sun samu ɗaukaka ne da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ya tashi faɗar darajojin masallatan nan guda uku da ya ce wa masjidi haza, da masallaci na wannan. An fahimta? Yawwa, da idafar masallacin zuwa annabi Muhammadu sai ya samu wannan tashrifin, ya samu wannan tadhibin. Saboda haka guri yakan samu ɗaukaka da albarkar wanda suka zauna a gurin. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaukakarsa, ɗaukakar da ya samu kasancewarsa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kasancewarsa gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wato a sitirta ko a binne wato jiki maɗaukaki a wannan gurin. Saboda haka wanda yake tunanin zai je ziyarar masallaci, wannan ya ɗau maraci. An fahimta? Yawwa, wanda zai je ziyarar masallaci ya ɗau maraci, ya yadda kuma ya je wato ko ina ya yadda ya je, kowane wato kabari ya yadda a je ziyara, amma raudar manzo Allah sallallahu alaihi ita kadai ce ba za a je ba. An fahimta? To wani irin gwaranci ne wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hana ku ziyarar kaburbura, ko? Sai ya ce ala fazuruha, ku faɗaka ku ziyarce ta, ko? Da na hana ku ziyara, yanzu ku ziyarce ta. Idilaki, bai ware wani banda wani ba. Na fata an fahimta. To Sheikh Muhammad Ali Juma'a, mufti diyar al-Misriya sabiqan, ya ce to ta yaya za a ce ka yi abu kuma hanyar da hanya ɗaya tilo da ita ce za ka bi ka yi wannan abun kuma ita a haramta maka ita? Wannan wani irin gwaranci ne? An ce ka ziyarci kabari, ko ba a ware an ce banda wannan banda wannan ba, ko? To hanyar da za ka je ka ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka niki gari sannan za ka je ziyara, ko? To ta yaya kuma ita ziyarar za ta zamo an so, sannan kuma niƙar gari zuwa ziyara kuma zai zamo ba so ba, bayan alwasa'ilu laha hukumul maqasidu? Baya ga haka, sannan shi wannan hadisi da kwata-kwata ba zancen kaburbura ake yi ba kwata-kwata, hadisin la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida, kwata-kwata babu zancen kabari. Ba a tsananta sirdina daga ina zuwa ina? Ba a tsananta sirdina sai zuwa masallatai guda uku, ko? To akwai ruwaya da ta ce daga wani masallaci ba a tsananta sirdina zuwa wani masallaci sai zuwa masallatai guda uku. Riwayar Shahr bin Haushab, wanda kuma Zahabi bayan duk ya gama kama ganganun mutane a kansa, a ƙarshe da ya ce Shahr bin Haushab karɓaɓɓe ne. To shi a riwaya sai ya ce ba za a tsananta sirdi zuwa wani masallaci ba sai zuwa masallatai guda uku. Kaga hadisi ya cika, mustasna ya zamo daga jinsin mustasna minu, kaga ba wani matsala. Ina ba ta an fahimta. Idan ba haka ba, to abin da aka togato ɗin kai ne ka togato kai da kanka Ibnu Taymiyya, kai kace sai kace ba a tsananta sirdina. Kaga in kace zuwa wasu kaburbura sai masallatai guda uku, ina alaka? Babu alaka. An fahimta? Amma bawan Allah nan ya dage akan wannan matsalar, kuma wasu suka bi shi. A yau har a bita, in za a bita sai a ce muku ai Ai in ba ku je Madina ba ma hajjin ku yayi. Ina ba ta bayyana. Yawwa, ba wai da alaka umarka da waye, ba ta da alaka. Wannan jafa'i da yawa yake. Eh, wannan jafa'i da yawa yake, Allah ya tsare mu da shi. Wannan kuma yana daga cikin sharrin wahabiyanci. Eh, yana daga sharrin wahabiyanci ƙoƙarin raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka nan al'ardal muqaddasata ta samu wannan ne lisukunal anbiya il mudahharina fiha, saboda zaman wato annabawa tsarkaka a ciki. Almala ya ce to in kace ai akwai aljabbarina ma, inna fiha qauman jabbarina a gaba ko, to ya akai kuma zaka ce su ya akai? Sai ya ce to abin da za mu gaya maka, alkhairu ya galibu sharra. Ai shi duk inda alhairi yake yana rinjaye sharri, kuma duk inda haske yake yana rinjaye duhu. An fahimta? Saboda haka annabawa sun zauna tsarkaka, to sun rinjaye kauman jabbari da suka zauna. Saboda haka ta samu tsarki da zaman annabawa a cikinta. An fahimta? Ya qaumi dukulil ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wala tartaddu ala adbarikum. Kada ku juyo absa wato bayanku, ma'ana la tanhazimu khawfal aduwi, kada ku karaya dan tsoron magauta, ku gudu ku tsorata, fatanqalibu khasirina, sai ku juyo kuna taɓaɓɓu, domin attawalli yawma zabi min al-kaba'iri. Juya baya a ranar da aka gamu a fagen daga, ka juya baya ka gudu, to yana daga cikin manyan zunubai. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam. Kaga kuwa juya baya ranar yaƙi, har Allah ya ce makomar mai yi wutar jahannama. In dai ka juya baya, ba sanja dabarar yaƙi za ka yi ba, ba kuma yaƙin kake yi sai ka juya kaga ai ka yi nisa da jama'a ka ba, kai kaɗai ne, jama'a ka duk suna can baya, sai ka juya dan ka taro kanka cikin su. Allah ya ce to wanda ya juya ɗin nan, yana juya wannan da fushin Allah ya juya, kuma makomarsa wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da haka shi yasa Annabi Musa ya ce fatanqalibu khasirina, sai ku juya baya kuna taɓaɓɓu, domin wato attawalli yawmaz zabi, juya baya ranar gamuwa yana daga cikin wato manya-manyan laifuka. To nan an ce kataballahu lakum, yaya za a haɗa faɗin cewar kataballahu lakum, ya za a haɗa wannan kataballahu lakum ɗin da kuma cewa fa innaha muharramatun alaikum, ko? Yaya za a haɗa? Saboda in an ce kataballahu lakum yufidu tahattumar dukuli kenan, yana fa'idantar da cewa lallai lallai sai sun shiga. To kuma ya za a ce an haramta musu shigar shekara 40? Sai aka ce to kamar yadda mufassir ya fassara ne, wato kataba a nan ma'anarta amara biddukhuli. Yawwa, Umar kataballahu lakum, ya umarce ku da ku shiga. An fahimta? Ko kuma a'a, kataballahu lakum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala qaddara hafil lawhil mahfuzi, ya kaddara muku shiga a lawhil mahfuz, amma in lam taqa minkum mukhalafatu, amma da sharadi idan ba ku saba ba. Wa qad waqa'at, saba kuma ta abu, kaga ba za ku shiga ba kenan. An fahimta? Dan haka ilimin Allah ba a ritsa shi, saboda in ya buɗe maka wani gurin baka san kuma me yake gaban ba. An fahimta? Yau nan kaga in iya nan aka ce muku an lallanta sai kun shiga al'ardal muqaddasata ɗin nan, sai a sanar da ku iya nan. To ashe kuma akwai in a gaba shar'iyya. Yawwa, in lam taqa minkum mukhalafatun, amma in ba ku saba ba. An fahimta? Shi yasa duk mukamin da bawan Allah yake kaiwa baya yin amu. Kowane irin ilimi Allah ya yi wa bawan Allah, to a lokacin yake ƙara shayin Allah, yake ƙara tsoron Allah. A lokacin da kai zaka ga cewa to an buɗe maka wannan, an ce kai kana cikin amini ne, ko kai amintacce ne, ko kai ɗan aljanna ne, ko kai kaza ne, ai kai shikenan ruwa ta sha ko. To lokacin kuma su waɗanda aka yi musu wannan bisharar, lokacin suke ƙara wato tsoron Allah, suke ƙara shayin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shi ilimin Allah ba a ritsa shi. Ko me aka nuna ma, ko me ka gani, ko me ka sani, Ko mai kariska akwai wani ilimin bayan wannan wanda kai baka sani ba. An fahimta? Shugaban halitta alaihi salatu wassalam shine sayyidul aminina, kuma ya fi kowa tsoron Allah, kuma ya fi kowa gasgata Allah, kuma ya fi kowa sanin Allah. Allah zai ce mai zan ma kaza, lamuni fa yanke. Wa idza idukumullahu ihda da'ifataini annaha lakum, lamuni yanke. Allah ya yi muku alkawarin ɗayan jama'u guda biyu, ko Abu Sufyana ko kuma wannan tawaga ta Abu Jahal da suka fito yaƙi, amma dai na muku alkawarin ɗaya lakum, na mallaka muku ita, taku ce. Amma kuma da aka fito yaƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya dinga roƙon Allah, yana Allah in wannan jama'a suka halaka ko ba za a sake bauta maka bayan yau ba. Allah alƙawarin da nasarar da kai mun alƙawari, ya dinga har mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauka, sai na Bakar yana maida masa. An fahimta? Ya tangarai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ba iya ilimin Allah kaɗai kenan ba. Shi yasa har sai da ya ga mala'iku sun fara sakkowa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana bushara alaihi salatu wassalam. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi ramanoni ga wanda duk ya karɓi ɗariƙarsa, sai ya ce amma in baka yi amnu daga makarun lahi ba, in ka ji an ce wanda ya ɗariƙa ta zai samu kaza zai samu kai, shikenan sai ka kwanta ka ce ai mu ƴan Tijjaniya ne, don haka bari mu kwanta mi komai ba komai ko mi kaza saboda muna da Shehu Tijjani. Ya ce to ba ni ba kai, ba mai amincewa makarun lahi sai taɓaɓɓe, sai asararre. An fahimta? Saboda haka ko me ka riska, ko me aka buɗe maka, to akwai wani abun bayan nan. Kuma duk sanda ka nufi wato harka ta Allah, ka nufi halara ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da nema, ka tashi tsaye cewar fagamniya Annabi Muhammadu kake nema sallallahu alaihi wasallam, to babu abin da ba za a jefo ma ba akan hanya, sai an tabbatar da gaskiyarka, gaskiyar nufinka, ba abin da ba za a turo ba. Ba kuma iya wahala ba, ba iya wahala kaɗai ba. An fahimta? Za a iya a turo wahalar a dukka jure. To in aka tashi sai a turo masa ɗima, shi ma imtihani ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Sai a turo fatahi da buɗi da jalabi da almajirai da muridai da kuɗi, duk inda ka taɓa girma da izza da buwaya kawai sai ta zo, ka zama kamar gwamnati. Kuma nan Annabi Muhammadu kake nema sallallahu alaihi wasallam, sai a turo ma wannan, sai a gani idan ta zo da gaske kake ko da wannan duniyar ta zo da fatahi da buɗi na fatahi nan na nufin hissan ba ma'anan ba, na kuɗi da waye. Shikenan in nan kake nema Allah zai gani. Yana zuwa ya ka ja kafa sai ka naɗe duk wasu ijtihadodi da kake da me ka ai kai muradi ya samu, to ka waɗi ba a ci jaraba ba. Allah ya kiyaye mu. In ka tsallake wannan, to sai a fara jan ka malakuti ma, har malakuti sai a jaka, a jaka malakuti, a nuna ma wasu abubuwa da ba a nuna wa wani. Wai annabi kake nema nan ake maka wannan, dan halarar annabi ba halara ce ta wasa ba sallallahu alaihi wasallam. Sai a jaka amma kashifi, a nuna ma wani abu da zai faru kan ya faru, sai kaga ya faru, kuma sai ai ma wannan, ai ma wannan, sai a sako ka. In aka sako ka sai a gani zaka fara harɗe kafa, kana jan kafa, kana dogara sanda, shikenan girma ya zo, yau ku ne kaza, kuna iya gano kaza, muradi ya samu. To in aka sako ka daga nan, nan ma kai watsi da wannan, ka ce kai dai ba nan kake nema ba, kai dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, anta muradul kulli, yawwa, kai dai shine manufarka. To kuma shikenan, to daga nan gaskiyar nufi ya tabbata. Duk waɗannan tsarurrukan, amma abu ne mai wahala. Abu shi yasa Shehu Tijjanar da ya ce saduwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba dan dai horewa ce ta Allah ba, ya kusa ya zama abin a ce abin da ba zai yi ba ne. Ya kusa a ce kamar a sa ka a ɗakin da ba ƙofa ne, a kuma gina wani ɗakin ba ƙofa, a kuma gina wani ɗakin ba ƙofa, a kuma gina wani ɗakin ba ƙofa, a yi hawa hawa, sai a ce ka fito, kuma babu ko guduma a hannunka babu, a ce ka fito ka dawo sarari. Ya ce to ganin manzo Allah sallallahu da saduwa da manzo Allah ya kusa ya kai haka wahala, ko ka ce ya kusa a zira igiya ta cikin kafa allura, ko kuma ka ce a'a, raƙumi ya shiga ta kafa allura, ya kusa ya zama haka. An fahimta? Amma yanzu mutum da ya fara wani mafarki ya fara yi, kawai ya fito ya fara zagin akabiru. Mafarki ya fara yi da bai da tabbas a cikin mafarkin, bai san dilala, yana fitowa kawai sai ya fara zagin akabiru, wane bi isa, wane yi shi sai annabi kawai, annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka yan uwa, a ya tara, a ya tara sosai, mawaka su shiga taitayinsu, su bi a hankali, a bi a hankali, duk mu ma duk mu bi a hankali. Allah ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Na'am.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
To fatan qalibu kasu qalu ya Musa, suka ce ya Annabi Musa alaikas salam, inna fiha qauman jabbarina, a cikin al'ardal muqaddasa ɗin nan, a Sham ɗin nan, akwai wasu mutane kangararru daga wanjin Adawa, dogwaye ne, ga su da ƙarfin tsiya. Wa inna lan nadkhula, mu ɗin nan lan abadan kenan, har abada ba za mu shige ta ba, hatta ya kharju minha, har sai sun fito daga ciki. Fa in ya kharju minha, idan suka fito daga cikin ta, to fa inna dakiluna laha, sannan za mu shiga wannan gari. Amma in ba haka ba, in dai suna ciki, to mu ba za mu shiga ba. Subhanallahi. Na'am.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Na'am.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Qala rajulani, sai aka samu wasu mazaje guda biyu suka ce da su waɗannan masu gaya wa Annabi Musa cewa ba za mu shiga ɗin ba, su ne Yusha bin Nunin da Kalabu. Suna daga cikin nuqaba'u da Annabi Musa alaihi salam ya tura su wajen binciken halayen su waɗannan kangararrun da aka ce akwai su a cikin al'ardal muqaddasa, suna ciki. Amma guda 12 na isnai ashara na ƙiba, guda 10 daga ciki duk sai da suka ci amana Annabi Musa. Da suka dawo, abin da duk suka gani kan su gaya masa ba tare da izininsa ba, suka zo suka gaggayawa mutane, duk suka tsorata mutane. Ah, ai akwai mutane kan garu masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, suka faɗa. Sai waɗannan mutum biyun da Yusha abin Nunin da shi wannan Kalibu ɗin, su kaɗai ne ba su faɗi wannan abin da suka zo suka gani ba. Saboda haka suka ɓoye, Annabi Musa suka gaya wa alaihi salam. To ƙala rajulani min allazina yakhafuna, mazaje guda biyu suka ce da su daga waɗanda suke tsoron saba umarnin Allah, shine mahzufin, suna tsoron saba umarnin Allah, an amallahu alaihima, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ni'ima gare su, suka ce da su ku shiga wato ƙofar wannan garin, ma'ana mu shiga wannan garin, ba wani kar ku ji tsoro, wala takshawhum fa innahum ajsadun bila qulubin, kar ku ji tsoron su, jiki ne ba zuciya, ba su da wannan girman jiki ne, kar wannan bankan bankan din tasu ta ba ku tsoro, ku shigo, ba abin da za su iya, ba su da ƙarfi. Fa iza dakaltumuhu, idan kuka shiga garin, fa innakum galibuna, in kuka shiga ku ne za ku yi rinjaye, ku ne za ku yi nasara, kada ku ji tsoro. Qala zalika tayaqqunan bi nasrillahi, sun faɗa haka dan sakankancewa da cewa Allah zai taimake su kuma Allah zai zartar musu da alƙawarin da ya yi musu.
Wa alallahi fatawakkalu, ku dogara da Allah, in kuntum muminina, in kun kasance muminai. Mana alallahi fatawakkalu ba'da tartibil asbabi, ku dogara da Allah amma bayan kun tsara sabubba. An fahimta? Shi dogaro da Allah ba a yin sa haka da baki ba tare da tsara sababi ba. An fahimta? Shi tsari dogara da shi ne ba a yi, ba yi ne ba, yinsa baya kore tawakkali. An fahimta? Yawwa, wala ta'tamidu alaiha fa innaha gairu mu'thira. Wato ita sababi ba ta da tasiri, amma a yi ta ka a dogara da ita. Shine a aqil thumma tawakkal, ka ɗaure sannan ka dogara. An fahimta? Kar ka zo ka aje babur ɗinka a buɗe, ka ƙi kulle mu kullum. Allah ya ce a dogara da shi, kuma dan me za mu zo mu wani kulle mai kaza? An fahimta? Sai ka shige, a'a, ɗaure sannan sai ka dogara da Allah. An fahimta? Sai ya ba wani tun da kai baka buƙata. Sai da haka ka ɗaure, kakka dogara, ɗaurewa ce za ta kare ma. An fahimta? Allah ne kuma zai kare maka. Haka ake yi. An fahimta? To duk lamarin duniya tsarawa ake, amma an yi tsari to ka a dogara da tsari. Shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an ce masa ba wai zai je Madina lafiya kalau ba, a'a, Makan ma zai dawo. Haka aka ce mai, ba ta aka ce zaka je lafiya, a'a, innal ladhi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'ad. Ubangijin da ya saukan maka da alqur'ani zai dawo da kai ma alƙawarta. Ba kaga batun wai ka je Madina an gama wannan magana. Ina ba ta an fahimta. To amma kuma haka ya fita kawai ba tsari. A an yi tsari iri daban-daban mala. Haka tafi har aka je wani kogo aka zauna, ko a taho kawo abinci a biyo da tumakai da dabbobi suna dinga kore sawun da ake taka duka dan me? Duk dan ka a gane. Kuma aka bi hanyoyin da ba ita ce a ɗariƙun ra'isa ba, ko ba ita ce hanyar da wanda zai je Madina kai tsaye ita zai tafi ba. Aka dinga kakkaucewa. An fahimta? Dan a koya mana zaman duniya. An fahimta? A aƙil sun matawakkal. Da haka nan wa alallahi fatawakkalu, ku dogara da Allah. Sai ya ce ba'da tartibil asbabi, bayan ka tsara sabubba, amma wala ta'tamidu alaiha, sabubban nan ka a dogara a kansu dan ba ta da tasiri. An fahimta? Kada ka tsara wata plan, sai plan din yayi nasara ka zo kai ta kuri. An fahimta? Ka zo kai ta kuri, ai haka dama na hango cewar za a yi kaza, kaya kaza za su yi amfani a lokaci kaza, za a buƙace su, na siye su na ajiye, lokacin ya zo aka buga harka aka samu kaza kaza. Ai ita kasuwa dabara ce, ai ita ƙwaƙwalwa ce, ai kai ta cika kuri ka manta da Allah. An fahimta? Sai ka siya wata ran kwantai dan ya gwada maka shine mai ba da arziki subhanahu wata'ala. An fahimta? Qala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Na'am.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wato harkar da'awa akwai wahala. Annabawa alaihimus salam salatu wassalam sun sha fama. Saboda haka to sai Allah ya sa musu haƙuri. Kai yanzu in ka zo ka ce da a halakar duk ina kiran ku zuwa alheri kun ki, shikenan ku mutu kwa je ku tarar. An fahimta? Haka annabawa ina su taro nan, su zame ta nan, su ƙara bin su su taro. Ka ji abin da duk bayan wayannan sun musu nasiha nan sun musu abin da suka ce, sai suka ce qalu ya Musa, suka ce ya Annabi Musa, inna lan nadkhula, mu ba za mu shiga garin nan abada, har abada ba za mu shiga ba, ma damu fiha, muddin dai waɗannan ƙartin ragowar adawan suna cikin garin, to ba za mu shiga ba. Fa zahab anta, tafi kai, wa rabbuka, ko da Ubangijinka, faqatila, ku yaƙe su, inna hahuna qa'iduna, mu muna nan a zaune. Ka kira Allah ku tafi ku je ku yi yaƙin nan. Wal iyazu billahi. Duk da Malamai sun yi magana akan ita izhab anta wa rabbuka ɗin nan. Wasu sun fassara kamar yadda na fassara cewar haka suke nufi, saboda su ɗin nan suna da wata aƙida ta tajsimi, aƙidar jikinta Allah, suna ganin Allah yana motsi, yana tafiya, yana tashi daga nan ya je nan. An fahimta? Irin wani aƙidar da aka ɗauko mana ita daga Najadu ake so a yaɗa mana ita a makarantu na naziri da waye, ina Allah yake? Yana sama ko? In 3:30 ta yi, sulusun dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3, yana saukowa ƙasa ya koma, yana irin wannan dai aƙidar, an fahimta, ta da jisimi, wal iyazu billahi, da ake so a farlanta mana ita, a kawo mana ita. To su ma suna da ita, da haka sai suka faɗi haka, izhab anta wa rabbuka. Akwai wanda suka ce a'a, rabbu ɗin da suke nufi a nan Annabi Harunu suke nufi. An fahimta? Domin ya girma Annabi Musa da shekara guda ɗaya. Sai aka ce kuma wannan ɗin ma ya fi kyau in za a bi siyaƙi na zance. An fahimta? Wani ƙauli kuma suka ce a'a, wau ɗin na hali ne. An fahimta? Rabbuka kuma mubtada ne, amma khabar ɗinsa an shafe shi, yadda zaka ƙaddara shi shine yu'inuka. Izhab, ka tafi, wawu wawul hali, alhalin rabbuka Ubangijinka, yu'inuka zai taimake ka. Ina fata an fahimta. Wasu suka fassara suka ce haka ake nufi, amma dai mu muna nan gaskiya ba za mu je yaƙin nan, wal iyazu billahi. Na'am.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي.
To.
فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Annabi Musa alaihi salam ya ce a yayin nan, rabbi, to sun ce ba za su shiga ba har abada, to me ya rage? Ya ce to ya Ubangiji dai kana kallo, inni la amliku illa nafsi wa aki, ba wannan daga ni sai dan uwana Annabi Haruna, saura mu biyu. An bayyana. Malamai suka ce me yasa bai faɗi Kalibu da Yusha bin Nunin ba? Aka ce har su ɗin bai yarda da su ba, saboda abin da waɗancan goman suka yi, har su ɗin su ma ya ji bai aminta da su, har su ɗin ma ya share su gaba ɗaya. Ya ce daga ni yanzu kawai ɗan uwansa Annabi Haruna ya yarda da shi. Subhanallahi. Inni la amliku illa nafsi wa akhi. Da haka fa furuq bainana wa bainal qawmil fasiqina. Eh, ya Ubangiji, to shikenan, abin da nake roƙonka ka raba tsakaninmu da tsakanin mutanen da suke fasikai masu fita ga barin ɗa'arka. Yawwa, a raba mu kawai, kowa ya san na yi hanyar su daban, hanyar mu daban. Eh, a raba mu.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض.
Na'am.
فلا تأس على القوم الفاسقين.
Eh, wai ka raba tsakaninmu, kai mana hukunci da abin da muka cancance su, su ma kai musu hukunci da abin da suka cancance shi. Haka fa lamarin ya kasance. An fahimta? Sai shi Annabi Musa wannan sha'ani na tihu sai ya zamo rahama gare shi da Annabi Harun alaihi salam. Su kuma bani Isra'ila sai ya zamo azaba. Ai abu ɗaya ne, Allah sai ya yi wani azaba da shi, wani kuma ya yi masa rahama da shi, kuma abun ƙwaya ɗaya ne. Ina ruwan Allah tabaraka wa Annabi Ibrahim ba wuta ta Namaru da aka sa shi ba, kuma Allah ya sa ta bardan wa salaman ala Ibrahim. An fahimta? Yawa, wuta azaba ce, amma kuma sai aka sanya ta bardan wa salaman ala Ibrahim. Da haka su ma gashi tihu su bani Isra'ila a cikin azabarsu suke da wahalarsu suke, amma su kuma Annabi Musa da Annabi Harun su kuma Allah ya tsame su, kuma daɗin sa suke ji. Yawwa, shine fa furuq baina ala Allah ta'ala ya ce da shi to shikenan, fa innaha, ita wannan ƙasa wadda take a batsarkakewa, muharramatan ko muharramatun?
محرمة.
Muharramatun alaihim ko? A bar haramtawa ce gare su an yadkhulu ha su shige ta 40 sana, tsawon shekara 40, yatihuna suna ɗimuwa, fil ardi a ban ƙasa, wa hiya tis'atu farasika, farsaki 9 ce, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda. Ina ga farsaki 9, farsaki 9 ɓangaren faɗi, amma tsawonta kuma suka ce farsaki 30 ne. Saboda haka tsawon shekara 40 suna ɗimuwa, har Annabi Musa ya fara damuwa da ma addu'ar da ya musu, baka addu'ar shine Allah ya ce kakka damu, kai daidai, baka addu'ar da kai musu ba laifi kai ba, kai daidai, fala ta'asa alal qaumil fasiqina, kakka damu da mutanen da suke fasikai. An rawaito cewa suna yin tafiya dare Da sun wayi gari su ga inda suka tafi daga nan an mai da su can. Subhanallahi, sun sha wahala tsawon shekara 40. Inda suka fara tafiyar suka kai dare, to in suka kwanta suka wayi gari gobe sai su ga an da su inda suka faro tafiyar, sun koma baya. Tsawon shekara 40 suka dinga haka. An fahimta? Har sai da suka ƙare gaba ɗaya, illa man lam yablugil 20. Eh, sai wanda bai kai shekara 20 ba a lokacin da aka fara tiyo. Amma duk wanda ya aure shekara 20 sai da ya ƙare, sai da ya tafi. Su 600,000 ne. Aka ce annabi Harunu da Annabi Musa alaihi salam suka yi wafati a wannan lokacin, kuma hakan ya zamo wato rahama gare su, su kuma waɗannan azaba gare su. An ce Annabi Musa alaihi salam ya yi wafati bayan wafatin annabi Harunu da shekara 1. An fahimta? Sau da haka an faɗi ƙissar, ina gaba sai mun karanta ba, amma dai wato mulakasin ƙissar, Annabi Musa alaihi salam shi ma ya wafati. An ce lokacin da aka zo karɓar ransa, shi mala'ikan mutuwa ya zo ya ce karɓar ransa ya zo. So da haka Annabi Musa ya gaura man mari, sai da ya cire mai ido ɗaya. Da ya cire masa ido ɗaya sai ya koma. To malamai suka yi magana akan wannan wato gaurawan mari ɗin da Annabi Musa ya wa mala'ikan mutuwa. Aka yi ta maganganu, wasu maganganun Alƙurɗubi ya kore su, ya ce ba za su karɓu ba. An fahimta? Wanda ya ce wato ta yi daga cikin wanda ya ji masa daidai shine su annabawa in za a karɓi ransu ana neman izininsu. So da haka shi kuma wannan mala'ika ya zo jazuman yanke kawai ba tare da ya nemi wannan izini na Annabi Musa ba, ya zo ya ce zai karɓi ran. To Annabi Musa sai ya mai ladabi. An fahimta? Yawwa, dan ya ce inda za ka gane wato ingancin wannan ma'anar, da ya koma mala'ikan da ya dawo ya zo ya gyara ya nemi izinin da sai Annabi Musa ya ƙyale shi, bai mare shi din ba. An fahimta? An ce da ya koma ya ce, ya Ubangiji, bawanka baya son mutuwa. Ya ce to ka je ka ce masa ya taɓa dabba. Idan ya taɓa ta da hannunsa, duk inda ya taɓa gashin to zai yi adadin shekarun wannan gashin. Aka gaya Annabi Musa, ya ce bayan nan kuma sai me? Ya ce sai mutuwar. Ya ce to shikenan, ai da dai za a mutun, ai shikenan kawai a karɓa. An fahimta? A sawi nan ya kawo ta wato wata kisar cewar mala'iku ya gani suna haƙa kabari. Saboda haka ya ga irin alatu da ƙawa da irin ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje a cikin wannan kabari. Saboda haka sai yake cewa da su, kai wannan nawa nawa? Suka ce ai na babbawan Allah ne wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muke masa wannan. Sai kai, amma wannan bawa a gurin Allah yana da matsayi kuwa. Eh, sai suka ce ko kana son? Yace ƙwarai kuwa ina so. Saboda haka sai aka karɓi ransa aka binne shi a gurin. An ce ya nemi alfarma a matsar da shi ardal muqaddasa din da wani yanki dai na awo, na manta awo ko ɗani ko dai wani makamancin waɗannan, a ɗan matsar da shi. Yawwa, ramyatan bi hajarin, yawwa, jifa da dutse, ya ce a kai shi gurin. Saboda haka suka ce ya nemi ka a shigar da shi don kada ya zamo a lokacin kabarinsa ya zama wani guri da za a dinga bauta da waye da waye. Saboda haka kabarinsa sai ya zamo ɓoyayye ne, ba a sani ba. Amma manzon Allah sai ya sani. Ya faɗi inda ya ce lokacin da yake faɗa inda kabarin yake, manzon Allah ya ce da sahabbai, da muna gurin yanzu da na nuna muku kabarin. Alaihi salatu wassalam. Ya ce da abun nake ba ku labarin nan zan nuna muku in ce gashi nan ko manzon Allah sallallahu alaihi ya wuce shi a daren Isra'i ko yana cikin kabarin yana sallah. An fahimta? Annabi Musa ana ta sallah a cikin kabarin alai kaji ba. Eh, ba su Ana tare da Allah ko da yaushe. An fahimta? Wafatin su ba irin ɗaya yake da wafatin shaura ba. An fahimta? To shine ɗan abin da yake a taƙaice na wannan ɗin. To kowa bayan yi wafati, sai take Allah ya naɗa Annabi Yushau, sai ya zama annabi. Yusha abun nunin ba shine lifatawu ɗin can da ake ta fatawu fatawu, wanda ya raka Annabi Musa makarantar Khadiru. An fahimto? Shi sai Allah ya naɗa shi annabi. Kuma shi da ya naɗa shi, sai ya haɗa rundunar, ya umarce su a zo a shiga a yaƙin. Aka tafi aka je aka yi yaƙin. Kuma har ya ce ma a tsayan masa da rana ko sai ke rana ke ma amu umarta ki ake, mu ma umarta mu, Allah ka tsare mana ita. An fahimta? Aka tsarewa a Yusha abun nunin rana, suka kwafsa yaƙin nan, aka ci nasara, aka tara ganima mai yawa. To a lokacin an tara ganima, rana ake, wuta ake jira ta zo ta cinye, shine Allah ya karɓa. In ta zo to Allah ya karɓa, sai a yi ta munna. In ba ta zo ba, wani ya saci wani abu, ya yi gululi. Saboda haka aka tara kayan ganima, ana ta jira wuta ta zo, ta ƙi zuwa. Yushau ya ce to an ɗau wani abu. Saboda haka abin da za a yi, wato kowane shugaban ƙabila ya zo ya gaisa da ni. Saboda haka ni zan gano yadda abin yake. Aka zo ana gaggaisawa. Saboda haka ana cikin gaisa nan, ɗarab sai hannunsa yadda ka ga mayan ƙarfe sai ya makale da hannun wani shugaban wata ƙabila. Ya ce to, aka ci gaba da can ma carab sai hannun ya daɗa riƙe wani, ya ce to, ya ce a cikin ku ne, a cikin ƙabilar ku ne aka samu wanda suka, saboda haka ku zo, jama'ar ka su zo su gaisa da ni. Saboda haka aka zo aka gaggaisa. Saboda haka wato shugaban mutum ɗaya ne, ina ga aka gaisi ne ta makale da shi a cikin mutum ɗaya ne a cikin jama'an ne, kuma laziqat yadu rajulaini ko sai hannun mutum biyu kuma ta makale da hannun Yusha bin, ya ce to ku kuka sata. Saboda haka sai suka je suka zo da wato kwatankwacin kansa kenan na dinari suka saki, suka kawo shi. Da suka ka suna ajiyewa, faja'at ya'anin naru lita akula, har ta ke sai ga wuta nan ta zo ta cinye abin da manzo Allah sai ce ganima ba a halatta wa wani kafin mu ba, wa ihillat lana, mu kuma aka ce mun yaki mu ci, anna maganin tun min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. An fahimta? Saboda haka sai aka ce wai wa waqafat lahu shamsu sa'a ta faraga min qitalihim. An rawaito hadisi a cikin Musnad anna shamsa lam tuhbas ala basharin illa li Yusha, wai ba a taba tsare wani mutum ba sai Yusha'a, layali sara ila Baitul Maqdisi, dararen da ya tafi Baitul Maqdisi. An fahimta? Sawu ya ce kai, ranan nan an tsare wa annabi Muhammad ita sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? An tsare masa ita ranar Khandaku, lokacin da wato sha'anin hali da ake ciki na sha'anin yaƙin Ahzabu, mun ɗan yi magana sa a baya. Sha'anin da ake ciki yasa ba a yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Faradda hallahu alai, Allah ya dawo da manzo Allah ranan nan hatta sallar asara, kuma manzo Allah ya sallaci la'asar. Kuma haka an tsare wa manzo Allah rana wayewar garin daren Isra'i, lokacin da ya jira gabatowar wannan ayari da ya ce za su zo lokaci kaza ɗin nan, sai aka tsare ranar, sai da suka zo sannan ranar ta ci gaba da tafiya. An fahimta? An ƙari a wata riwayar ma manzala sallallahu ya tsare ta ko ya sa ta dawo ga Sayyidina Ali bin Abi Talib lokacin da manzala sallallahu yake bacci akan cinyarsa. Sayyidina Ali bai yi sallar la'asar ba, ko manzala sallallahu ba a tashin sa in yana bacci, saboda haka bai farka ba har rana ta faɗi. Manzala sallallahu da ya farka ya ce Allahumma inna aliyan fi ta'atika wa da'ati rasulika fardud alaihi shamsa hatta yusalli al-asra. Ya Allah, Aliyu yana cikin biyayyarka da biyayyar manzanka. Allah ka dawo masa da rana yayi sallar la'asar. Rana ta waɗe ta dawo. Ta dawo yi sallar la'asar kuma sai ta koma. Saboda haka Imamu Sawi ce manzo Allah ba iya Yusha uba, manzo Allah ma yayi abin da ya ga dama da rana. Alayhi salatu wassalam. Saboda haka a nan za mu dakata.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana abinda muka yi na kuskure, kuma Allah ya yafe mana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya maimaita mana. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.